Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce fara jigilar man fetur daga matatar man fetur ta Dangote zai rage farashin sufuri da abinci. Haka zalika, idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa jagoran addinin Iran Ayatollah Ali ya ce Hezbollah ce ke da nasara, wanda shi ne karo na farko da jagoran na addini ya fito ya yi magana a game da hare-haren Isra'ila a Lebanon. Haka zalika, za ku ji cewa China ta ce ta yi nasarar gwajin wani shu'umin makami mai linzami da ke tashi daga wata nahiya zuwa nahiya. Za ku ji cewa Firayim Ministan Birtaniya ya yi kira ga 'yan ƙasar mazauna Lebanon su gaggauta ficewa daga ƙasar a daidai lokacin da faɗa tsakanin Hezbollah da Isra'ila ke ƙara ƙazancewa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce fara jigilar man fetur daga matatar man fetur ta Dangote zai rage farashin sufuri da abinci. Minista Olayemi ya bayyana hakan a hirarsa da manema labarai a ranar Talata bayan taron Kwamitin Tsare-tsaren Harkokin Kuɗi wato MPC a Abuja. Kwamitin ya nuna ƙwarin gwiwan cewa samar da man fetur daga matatar man fetur ta Dangote zai taimaka wajen rage farashin kayan masarufi. Haka kuma zai taimaka wajen rage buƙatun kuɗaɗen ƙasashen waje da ake yi domin shigo da man fetur Najeriya, inji shi. A watan Satumba ne Babban Kwamitin Man Fetur na Najeriya NNPCL ya fara jigilar man fetur karo na farko daga matatar man fetur ta Dangote, kamar yadda tashar talabijin ta Channels News ta ruwaito. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali ya ce Hezbollah ce ke da nasara, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X a safiyar yau Laraba, wanda shi ne karo na farko da jagoran na addini ya fito ya yi magana a game da hare-haren Isra'ila a Lebanon. Jawabin na Ayatollah Ali na zuwa ne a daidai lokacin da ake cece-kucen Iran na goya wa Hezbollah baya da tallafin kuɗaɗe da kayan yaƙi. Jawabinsa a New York a ranar Litinin, shi ma shugaban Iran ya ce ba sa fatan ta'azzara yaƙin a Gabas ta Tsakiya, inda ya ƙara da cewa ko yaƙin ya ƙazanta babu ƙasar da za ta ci riba. China ta ce ta yi nasarar gwajin wani shu'umin makami mai linzami da ke tashi daga wata nahiya zuwa wata nahiya. Da safiyar yau Laraba ne aka yi wannan gwajin, lamarin da babu shakka zai haifar da mummunar faɗa tsakanin ƙasashen duniya, musamman ma Amurka da ƙawayenta, kan haɓakar harkokin nukiliyar ƙasar. A wani saƙo da ba kasafai aka saba ganin irinsa ba, ma'aikatar tsaron China ta ce makamin a yanzu ba shi da wata illa. An yi gwajin sa ne kafin daga bisani ya faɗa cikin yankinsu na teku, kuma ba wai an harba da niyyar faɗawa wata ƙasa ba ne. Sai dai babu cikakken bayanai kan takamaimai inda makamin ya faɗa har zuwa lokacin haɗa wannan labarin, ko inda ya haifar da wata barazana. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Hakan shi zai ba mu daman kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Ni Usman Ɗahiru nike cewa mu huta lafiya.